Salamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ka yi kira kyauta iya ko awa nawa kake buƙata har sai ka gaji insha Allahu. To amma kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Mu je ga abin da nake so in nuna muku. Abin da nake so in nuna muku shine akwai hanyar da za ku bi ku yi kira a wayarku kyauta. Akwai bidiyoyi kala-kala wanda muka kawo masu dangantaka da wannan tsarin. To amma wannan wata sabuwar hanya ne wanda cewa insha Allahu yana da matuƙar fa'ida, musamman 'yan kasuwa ko a makaranta ko kuma a filin ƙwallo. Saboda tazaran mita 100 abun yake ɗauka. In dai baka wuce tazaran mita 100 ba, to gaskiya za ka iya samun dama wanda cewa za ku yi wannan magana. Ko da kun kai mutum 100 ne ko mutum nawa ne, duk wanda ya sa ya bi wannan hanyar za ku iya haɗuwa da shi ku yi wannan hanya. Sannan kuma bancin haka ma akwai wasu abubuwan da application ɗin yake yi wanda za ku yi amfani da shi. Ɗaya daga ciki, za ka iya chatting ma shi ma kyauta. Duk ta wannan hanyar da zan nuna muku, idan kun biyo mu daki-daki za ku ga yadda ake yi. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, abin da ya kamata ka yi daga nan wurin searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta Talkie. Kun gan shi? Misali, sai ka danna search. To kun ga yadda application ɗin yake. Na riga na ɗauki application ɗin. To duka waya kowa yana buƙatar ya mallaki wannan application ɗin. Idan ka mallaki application ɗin, to ɗaya wayar ma wanda za ku yi amfani da shi za ka zuwa ka sassa mata, ko kuma duk kowa ma ya iya ɗaukan shi. Saboda in kuka bi daki-daki haka ta wannan hanyar za ku samu sararin wannan ɗin. To misali, kun ga yadda icon ɗin application yake ko da ya shiga. Wannan shine yanda hoton application ɗin. To saboda haka bayan ka zo ka yi downloading, ni na riga na yi downloading, ba shi da nauyi. Abin da za ka yi da farko shine sai ka zo ka buɗe shi haka. Misali kamar haka. Kun gani? Idan ka buɗe shi zai zo, sai ka zo ka danna continue. Misali, idan ka danna continue, gashi nan haka za ka ba shi dama. To kun gani, daga nan gurin ga wani akwati nan. Ga wani akwati nan daga nan ƙasa. Kun gan shi? Ka gani, sai ka cike shi. Idan ka cike shi, sai ka dawo sai ka danna, sai ka zo nan sai ka danna submit. To kun ga abin da ya ce? Kun ga yanzu gashi wannan wayar ya ce gashi tana online. To abin da za ka yi sannan, sai ka zo ka buɗe hotspot ɗin na wayanka. Misali, wannan shine hotspot, kun gan shi nan? To shi ake buƙata mutum ya buɗe. Idan ka buɗe hotspot na wayanka, to sauran wayoyin kuma zai zama cewa duk wanda shi kuma zai buƙaci kai enable ɗin WiFi. To misali ɗaya wayar kuma, kun gan shi? Shi ma na riga na sa, gashi nan kamar haka. Bari in buɗe shi ka gani. Idan ya buɗe zai zo maka kamar haka. Bayan ya zo maka kamar haka, to kun gani nan gurin sai ka zo ka cike wannan akwatin shi ma kamar haka, sai ka danna submit. Idan ka danna, to kun gani. Abin da za ka yi da farko shine yana buƙata ka sa ma abun suna saboda ka bambance wannan wane ne wannan, don mutum ba wai ka bar sunan wayar ba, saboda wani zai kasance wayoyin iri ɗaya kuma mutum biyu ko mutane da yawa duk suna da waya iri ɗaya, to wa za ka kira? Kaga ba za ka iya ba. To za ka zo ka shiga cikin, misali za ka zo ka shiga cikin, ka danna wannan layin guda uku. Idan ka zo sai ka zo nan ka danna my profile, nan sai ka sa mai suna. Misali sai ka sa sunan da kake buƙata. Kun gane? In ka gama sai ka saving. To ni ba sunan zan sa ba. Kowa sai ka sa mai suna, sai kuma za ka sa hoto in kana raye. To yanzu misali bari ka gani mu kira wannan. Kaga yanzu wannan, kun gani, bari mu kira. To kun ga abin da nake, in ka danna kan shi kamar haka, sai ka zo ka danna call. Misali, ku lura da kyau. Kun gani? Kun ga kira ya shigo? Bari ku gani in ɗaga.
Kun gani? Shikenan. Wannan hanyar za ka bi, ka ga magana in kuka saurara za ku ga gashi kira ya shigo, ba wani matsala, hankali kwance. Kun gani? Za ka iya katse wayan kuma bayan kun gama sai ka danna ka dakatar da wayan. Ka gani? Sannan kuma shi ma ita ma wannan, bari ku gani mu kira. Bari ku gani in kira wannan ita ma again. Misali, ka gani? Kamar haka in kira ɗaya wayar. Ka gani? Ku lura ku gani. Kun gani kira ya shigo? To wannan hanyar za ku bi ku kira kyauta hankali kwance. Bari mu ɗaga ku ji. Za ku iya jin maganan ma ƙila yana fita. Kun gani kamar haka? To wannan hanyar za ku bi ku kira kyauta ga da iyalinku da abokanku da kowa da kowa idan kuna ra'ayi. Saboda haka bari in ajiye wannan gani. To abu na biyu wanda nake so nuna muku, na gaya muku yana da matuƙar amfani. Still misali idan ka danna kai, ka gani, za ka zo ka danna open chat. Ka gani? In za ka yi chatting da mutum ɗin kenan. To me za ka yi? Nan gurin ka ga misali, bari mu gani, salam. Ka lura da haka. Kun ga gashi wani gashi nan har ya shigo nan. Kun gani? In za ka duba nan gurin shi ma sai ka buɗe open chat. Kun gani ko? Kun ga abin da na rubuta. Kun gani a nan gurin ma misali. Kun gani idan kun gani? To duk abin da kuke so ku yi da haka za ka yi ta rubuta. Abin da za ka rubuta zai shigo wannan wayar. Za ku yi kai chatting hankali kwance offline ko da babu layi a ciki. To wannan hanya ce mai sauƙi wanda na kawo muku wanda yana da kyau kowa ya samu ya mori wannan alfanun wannan al'amari. Sannan bayan nan kuma za ka iya tura saƙo, ka tura media file, ka danna duk abin da kake so ka ɗauko ka tura in kana ra'ayi. Kun gani kamar haka? To saboda haka wannan bidiyo shi yasa na ga ya dace in kawo muku shi, hanya mafi sauƙi wanda za ku yi, hanya mafi sauƙi wanda kowa da kowa zai amfana ya kira kyauta, musamman idan kana kusa da gida ko kuma kuna kasuwa tsakanin shago da shago da za ku bi wannan hanya. Saboda haka kada ku manta ku danna mana like. Sannan in ya kasance wannan shine ziyartar tashar na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe. In kuma ka manta, kai ma ka danna mana subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all.